أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونتوب إليه. ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن نبينا محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yau Talata, 11 ga watan Ramadan, hijira na da shekara 1427, daidai da 3 ga watan 10 shekara ta 2006. Za mu fassara aya ta 130 ta Suratul Baqara insha Allah. Wa man yargabu an millati Ibrahima.
ومن يرغب عن ملة إبراهيم إلا من سفه نفسه ولقد اصطفيناه في الدنيا وإنه في الآخرة لمن الصالحين.
Allah Maɗaukaki ya ce wa man yargabu an millati Ibrahim illa man safiha nafsa. Wane ne wanda zai kyamaci tafarkin Annabi Ibrahim? Wane ne wanda zai kyamaci tafarkin Annabi Ibrahim in banda mutumin da ya wauta kansa? Wato babu wanda zai kyamaci bin tafarkin Annabi Ibrahim alaihi salam sai mutumin da ya yi wauta ma kansa, ya jahilci kimar ransa, wanda yake aikata abin da ya dace ya aikata, mutumin da ya bi son zuciya shi ne kaɗai wanda yake kyamatar bin tafarkin Annabi Ibrahim alaihi salam. Me yasa Allah ya faɗi haka? Wala qad istafainahu, ya ce haƙiƙa mun zaɓi Annabi Ibrahim fi duniya, a nan duniya, wa innahu fil akhirati lamina salihin. Sannan a lahira Annabi Ibrahim yana cikin mutanen ƙwarai. Wannan dalilin ne yasa Allah ya ce wanda duk ya kyamaci bin tafarkin Annabi Ibrahim, to hakika wannan mutumin ya yi wauta ma ransa. Allah shi kare mu. Babu wani mukami wanda ya fi a ce mutum yana cikin mutanen ƙwarai a ranar tashin kiyama. Babu wani mukami wanda ya fi daraja a wajen Allah ga ɗan adam irin a ce ya tashi a kiyama a cikin mutanen ƙwarai. Allah ya ce wa innahu fil akhirati lamina salihin. Lalle Annabi Ibrahim a lahira yana cikin mutanen ƙwarai. Idan aka ce as-salih, mutumin ƙwarai, malamai suka ce ma'anarsa ita ce as-salihu Huwa alladhi yaqumu bima yalzimuhu min huquqillahi wa huquqil ibad. Wanda ya tsaye da hakkokin Allah kuma ya tsayar da hakkokin mutane, wannan shi ake kiransa as-salihu, mutumin ƙwarai. Hujja mai ƙarfi da take tabbatar muku da haka ita ce labarin al-mi'raj da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi a shekara ta 11 daga bashi annabci. Allah madaukakin sarki ya aiko mala'ika Jibril ya tafi da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam zuwa saman bakwai. Allah yana da buƙatar ya gana da shi. Riwayoyi sun zo masu ɗimbin yawa game da al-Isra wal Mi'raj na Annabi sallallahu alaihi wasallam. Amma akwai wani littafi da ake yawaita sayarwa, sunansa al-Isra wal Mi'raj. Wannan littafin bai inganta ba. Babu shakka akwai hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallam masu ɗimbin yawa waɗanda suka inganta game da bayanin tafiyar da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi zuwa saman bakwai, wannan tafiyan da ya gana da Allah Tabaraka wa ta'ala. Misali daga cikin waɗannan hadisai shine wanda al-Imam al-Bukhari ya ruwaito a Sahihul Bukhari, hadisi na 3887. Yana Sahihu Muslim, hadisi na 164, hadisin Anas bin Malik, Allah shi kara masa yarda. A shekarar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake kusa da yin hijira, yana cikin shekara ta 11 da bashi annabci. An samu shekara 11 da farkon musulunci kafin Allah ya aiko sako cewa yana buƙatar a kai masa Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi wasallam. Ibn Hajar ya haɗa kan waɗannan riwayoyi ɗin, ya ce abin ya faru a lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tafi gidan Ummu Hani. Ummu Hani ɗin nan yar Sayyiduna Ali ce, yar Abu Talib. Ya tafi gidanta, a ranar yana kwance a wannan gidan. Fafurija saƙafa baitihi, sai ya ga an wato yaye rufin gidan, rufin ɗakin da yake kwance a ciki. Yana kwance a cikin ɗaki sai ya ga an yaye rufin wannan ɗakin. Fa nazala malaku, sai ga mala'ika ya sauko. Fa ukhrija min albayti, aka ɗauke shi daga wannan gidan, aka fitar da shi daga ɗakin. Dama a garin Makka ne. Aka kai shi masallacin Ka'aba a daidai Hijiru Ismail. Fakana bihi mubtaji'an, yana kwance a cikin ɗakin Ka'aba. Wa bihi atharun nu'as, akwai ragowan gyangyaɗi a tare da shi. Sun maƙala Anas bin Malik ya ce, fa shakka ma baina suguri na harihi, sai aka tsaga tsakanin ramin da yake wuyansa, saman kirjinsa, ila shi'iratihi asfali batnihi, har zuwa ƙasan cikinsa. Tun daga saman kirjinsa aka tsaga har zuwa maransa, in ji Anas bin Malik. Qala Annabi sallallahu alaihi wasallam da kansa ya ba da labari ya ce, fastukhrija qalbi, sai aka ciro zuciyana ina kallo. Thumma utitu bi tastin, aka kawo wani tasa min zahabin, wata tasa na zinari, mamlu'atan imanin, an cika ta da imani. Thumma utitu bi tastin min zahabin mamlu'atin imana fa ghusila qalbi, aka wanke zuciyana. A wata riwayar Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce an ɗauko ruwan Zamzam Aka wanke zuciyan, sannan thumma hushiya, aka cika zuciyan da imani, thumma uida, sannan aka mai da zuciyansa, aka mai da kirjinsa aka rufe. Bayan an wanke zuciyansa, thumma utitu bi dabbatin, sai aka kawo min wata dabba. Wannan hadisin yana Sahihul Bukhari da kuma Sahihu Muslim, hadisi ne wanda yake da matuƙar inganci. Aka kawo min wata dabba dunal bagli, ita wannan dabba bata kai alfadari ba, wa fawqal himari, kuma ta fi jaki girma. Abyaba, dabban faraci, sunanta alburaq. Me yasa ake kiranta alburaq? Al-Imam Ibn al-Asir a cikin littafinsa Al-Nihaya fi Garib al-Hadisi wal Asar, a juz'i na farko shafi na 120, ya ce summiya bidhalika, ita wannan dabban an kira ta da suna alburaq ne linusu'i launihi wa shiddati bariqihi, saboda tsananin kyan launin dabban, fara ce kal, wa shiddati bariqihi, kuma da tsananin kyalli da take yi, tana kyalli, shi yasa aka kira ta alburaq, mai kyalli. Wakila, wasu malamai suka ce abin da yasa aka kira ta da wannan suna li sur'ati harakatihi, saboda saurin motsin wannan dabban, tana da gudun gaske. Shabbahahu fiha bil buraq, wato an kamanta ta da walƙiya ta wajen saurin gudunta. Ita wannan dabba da aka kawo ma Annabi sallallahu alaihi wasallam, a kanta ne za a yi tafiya daga Makka zuwa birnin Kudus. Ba wannan karon ne aka wanke zuciyan Annabi sallallahu alaihi wasallam kaɗai ba, a lokacin yana yaro, kamar yadda mafi yawan musulmai kowa ya sani, a lokacin da manzon Allah yake yaro ƙarami, yana gidan Banu Sa'ad bin Bakar a inda aka rene shi. Hadisin yana Sahihu Muslim, in ka duba juz'i na farko shafi na 101, hadisin Anas bin Malik. Ya ba da labari ya ce, a lokacin da manzon Allah yake yaro ƙarami an taɓa tsaga kirjinsa aka ciro zuciyarsa, kamar yadda yanzu kafin a tafi da manzon Allah saman bakwai wajen Allah sai da aka tsaga zuciyarsa aka ciro zuciyarsa, aka tsaga kirjinsa aka ciro zuciyan aka wanke kafin nan aka yi wannan tafiyan. Sau biyu ana buɗe ƙirjin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Anas ya ce, inna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam atahu Jibrilu alaihi salam wa huwa yal'abu ma'al gilman. A lokacin da manzon Allah yake yaro ƙarami yana gidan Banu Bakar, Banu Sa'ad bin Bakar, gidan Halimatu Sa'adiyya, wata rana suna wasa da yara, in ji Anas bin Malik, sai ga mala'ika Jibril ya taho ga manzon Allah. Fa akhazahu, mala'ika Jibril ya kama Annabi sallallahu alaihi wasallam, fa sara'ahu, ya kada shi, sauran yara suna kallo, fa shaqqa an qalbihi, ya tsaga zuciyarsa, fastakhraja alqalba, wato ya tsaga kirjinsa ya ciro zuciyan, wastakhraja ma'ahu alaqatan sauda, ya ciro wani bakin jini. Faqala, sai mala'ika Jibril ya ce, hada hazzu shaitan, wannan shine rabo na shaitan da yake cikin zuciyarsa. Thumma gasalahu, sannan ya wanke zuciyan, fi tistin min zahabin bima'i Zamzam, ya zo da wata tasa na zinare, cikinta akwai ruwan Zamzam, ya wanke zuciyan, thumma la'amahu, ya ɗinke zuciyan, thumma a'adahu fi makanihi, ya maida zuciyan a wurin da take. Yara suna wasa da manzon Allah suka ga an kama shi an kwantar an tsaga kirjinsa, duk sai suka gudu. Waja al-gilman yas'auna ila ummihi, yara suka isa gida wajen uwar goyonsa, faƙalu, suka ce mata, inna Muhammadan qad qutila, Muhammad dai an riga an kashe shi, muna wasa wani mutum ya zo ya kama shi ya kada shi, muna gani ya tsaga kirjinsa, saboda haka ya mutu. Hankalin gidan ya tashi, fastaqbaluhu, suka tinkari inda manzon Allah yake, wa huwa mutaqanni'ul lawn, suna isowa suka ga manzon Allah launinsa yana kyalli, Ya daɗa kyau fiye da da. A maimakon su gan shi a cikin tashin hankali, suka gan shi a cikin natsuwa. Anas ya ce, wa qad kuntu ara zalika al-makhita fi sadrihi. A lokacin da na girma a gidan manzon Allah, don Anas ya zauna da annabi shekara 10, ya zauna a gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shekaru 10. Ya ce a zaman da na yi a gidan manzon Allah, nakan ga wannan ɗinkin a ƙirjin annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, wato ɗinkin da mala'ika Jibril ya yi a bayan ya mayar da zuciyarsa. Wancan shine karo na farko. Yanzu kuma da za a tafi da annabi sallallahu alaihi wasallam saman bakwai, mala'ika Jibril sai ya sake tsaga zuciyar annabi sallallahu alaihi wasallam ya wanke. Don haka Ibn Kasir a cikin littafinsa na tarihi yake cewa wala munafata lihtimali wuqu'i zalika marratai, babu wani wato saɓani, babu wata mushkila don an ce abin ya auku daga annabi sallallahu alaihi wasallam sau biyu, wato marratan wa huwa sagirun, a karo na farko lokacin yana yaro ƙarami aka tsaga zuciyansa aka wanke, wa marratan lailatul isra'i, karo na biyu kuma aka tsaga zuciyarsa a daren da zai yi isra'i. Liyata'ahhaba lil wufudi ila al mala'il a'la. Abin da yasa aka wanke zuciyar manzon Allah kafin a yi tafiyan nan da shi, an yi haka ne saboda manzon Allah ya zan yana cikin kyakkyawan shiri don taron wato halittu da zai same su a sama, sannan kuma isa ga Allah Maɗaukaki. Wali munajatin rabbi azza wa jalla, saboda ganawar da zai yi da Allah mabuwayi mai ɗaukaka. Wannan dalilin yasa aka tsaga zuciyar annabi sallallahu alaihi wasallam. Bayan an wanke zuciya, aka kawo wannan dabban da ake kiranta alburak. Ita wannan dabba ta samu wasu siffofi da suka inganta. Kamar yadda muka faɗa, dabba ce wacce ba ta kai alfadari ba, sannan ta ɗara jaki, yanda annabi sallallahu alaihi wasallam ya siffanta ta, sannan fara ce. A wata riwaya ta Huzaifatu bin al-Yaman ya ce tsawilu zahari mamdudatun, sannan ita kuma wannan dabban tana da dogon baya a miƙe, bayanta wato bai lankwashe ba, bayanta a miƙe yake. Akwai hadisin Anas bin Malik wanda yake sahihu sunan Imam Tirmizi, hadisi na 3131. Annabi sallallahu alaihi wasallam, Anas yana ba da labarinsa, ya ce utiya bil buraq lailata usriya bihi, an taho masa da wannan dabban alburaq a daren da aka yi tafiyan nan da shi, muljaman, tana sanye da linzami, ita wannan dabba tana da linzami, musrajan, sannan tana da siddi. Hadisin ya inganta. An kawo ta ga linzami kuma ga siddi. Fastas'abat alaihi, sai dabban tana rikici, bata yadda annabi sallallahu alaihi wasallam ya hauta ba. Mala'ika Jibril ya kawo dabban, a kanta za a yi wannan tafiyan, sai dabban tana rikici. Faƙala lahu Jibril, sai mala'ika Jibril ya yi ma ita wannan dabban alburak magana, ya ce mata, abi Muhammadin taf'alu haza? Yanzu Muhammad ne kike rikici gare shi, za a ɗora annabi a kanki har kike rikici? Sai mala'ika Jibril ya ce mata, fama rakibaki ahadun akramu ala Allahi minhu. A tsawon tarihi babu wani mutum wanda ya taɓa hawanki wanda darajansa ta fi na annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, sannan a ce wannan mutum zai hauki kina rikici? Yana faɗin haka, farfabba arakan, sai wannan dabba zufa ya kama keto mata, sai ta sunkuya, sai da ta kwanta a ƙasa kafin nan annabi sallallahu alaihi wasallam ya hauta. A wata riwayar ta Abdullahi bin Mas'ud, annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, farakibtu khalfa Jibril alaihi salam.
Mala'ika Jibril ya hau kan dabban, sai ni kuma na hau kai a bayansa na zauna. Fasara bina, wannan dabban ta tashi da mu. Manzon Allah yana siffanta gudunta, ya ce ya ba'u khatuwahu inda aka sa tarafihi, yana aje sawunsa a daidai makuran ganinsa. Abinda ake nufi shine, in ka dubi samaniya, makurar inda idonka zai iya kallo, to nan ne zabura ɗaya da wannan dabban take yi ta isa. Zabura ɗaya tana isa inda makuran ganinka yake iya kaiwa. Kaga wannan dabban ba ka iya haɗa ta da duk wani jirgi da yake duniyar nan a yanzu. Ya ba'u khatwahu inda aqsa tarafi, yana aje sawunsa a makuran ganinsa. To akwai labarai da ba su inganta ba game da siffofin ita wannan dabba. Duk inda ka ji wannan labari kar ka gaskanta. Akwai labarin da ake cewa tana da kan mutum, wannan labarin ƙarya ne. A ce tana da wuyan doki, nan ma ƙarya ne. Wasu suka ce tana da ƙafafu na raƙumi, nan ma ƙarya ne. Sannan tana da bindi da kuma kofato irin na saniya, wannan ma bai inganta ba. Sannan wasu ke cewa ƙirjinta yana ƙyalli kamar kwaranda, wannan ma bai inganta ba. Amma haƙiƙa ya tabbata cewa ita wannan dabba babu wani ɗan adam da ya taɓa mallakanta, illa dai Allah Maɗaukaki ya halicce ta ne kawai don tafiyan annabawa. Kada mu manta a lokacin da Annabi Ibrahim alaihi salam Allah ya umarce shi ya ɗauko Hajara da ɗanta Ismail ya kawo su Makka, a kan wannan dabban suka yi tafiya. Don haka annabawa suna hawanta. Dabba ce da Allah Maɗaukaki ya halicce ta kawai domin tafiyan annabawan Allah. Amma a ce ta zama mallakan wani ɗan adam, wannan dabban bai taɓa aukuwa gare ta haka nan ba. Me yasa ta yi rikici a lokacin da manzon Allah ya zo zai hauta? Malamai suka ce dalilin da yasa a lokacin da annabi da aka kawo ta wajen shi ya yi nufin zai hauta sai ta yi rikici, saboda rabonta da wani annabi ya hauta an daɗe. An daɗe rabo a ce wato rabuwanta da wani annabin Allah ya hauta. Saboda haka yasa lokacin da annabi ya zo zai hauta, jimawan da ta yin nan sai ta ɗan yi rikici tunda an ce dabba ce. In ka duba Sahihu Sunan Tirmidhi, hadisi na 3132, hadisin Buraida. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce lamman tahaina ila Baitul Maqdis, da muka hau kan wannan dabba sai muka isa masallacin Kudus, masallaci mai tsarki. Muna isa bayan mun sauka, qala Jibrilu bi isba'ihi alhajara wa shadda bihi alburaq. Mala'ika Jibrilu sai ya nuna wani dutse da yatsansa, nuna dutsen nan da ya da yatsansa sai dutsen ya yi rami, sai ya ɗaura ita wannan dabba a jiki. Kun ga ya gwada cewa dabban ana iya ɗaure ta. Allah yana iya ɗaukan Annabi sallallahu alaihi wasallam zuwa saman bakwai ba tare da mala'ika Jibril ya zo ba, kuma ba ma tare da an turo ita wannan dabban ba. Amma turo ita wannan dabba gare shi ƙarin daraja ne gare shi. A maimakon a ce manzon Allah ya tafi saman bakwai shi kaɗai, bari a yi masa wani shirin tafiya na karramawa, na darajawa, don haka yasa aka turo mala'ika Jibrilu, kuma aka turo shi da ita wannan dabba Alburak. Bayan an tashi daga masallaci mai tsarki, akwai abubuwa da dama da suka auku. Amma a riwaya ta al-Imam al-Bukhari, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce fantalaka bi Jibril, sai mala'ika Jibril ya tafi da ni daga nan Qudus hatta ata sama'a, har sai da ya isa sama. Yana isa sama, fastaftaha, sai ya nemi a buɗe ƙofar sama. Wannan ya nuna muku cewa sama tana da ƙofa.
Kuma akwai waɗanda suke tsaron wannan ƙofar. Faƙila, sai aka yi tambaya, man haza, wane ne wannan? Ƙala, sai mala'ika Jibrilu ya ce, Jibrilu ne. Ƙila, sai aka ce, wa man ma'aka, wa yake tare da kai? Ƙala, sai ya ce, Muhammad. A bisa ga wannan dalilin malamai suke cewa idan ka tafi wani gida aka yi tambayan wane ne, to abin da ya kamata shine ka faɗi sunanka na ainihi, kar ka faɗi laƙabi. Kun ga mala'ika Jibril yana iya cewa Rasulullahi ne ko? Amma bai faɗi haka nan ba. Wa ke tare da kai? Sai ya ce Muhammad ne. Kila sai aka ce wa qad ursila ilaihi, har an aika ya zo. Wannan yana nuna muku cewa halittun da suke sama duk suna sane da manzon Allah. Har an aika ya zo, ashe sun san manzon Allah. Kala, sai mala'ika Jibril ya ce na'am, ai an aika ya zo. Kila, annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce sai aka ce marhaban bihi, maraba da shi, fa ni'mal maji'u, ma dalla da wannan bako da ya zo. Fa ni'mal maji'u ja'a. Fa futiha, sai aka buɗe ƙofa. Falamma khalastu, annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce to sa'ilin da na shiga sama, fa'iza fiha Adam, sai ga annabi Adam a sama ta ɗaya, sai ga annabi Adam tu'radu alaihi al-arwah. Ina tsaye sai ina ganin ana nuna masa rayuka, a kawo waɗannan rayukan. Idan an kawo su, idan annabi Adam ya dube su sai ya ce ruhun tayyibatun wa nafsun tayyiba ij'aluha fi illiyin. Wannan rai mai kyau ne, wannan rai da aka kawo mai kyau ne, ku je ku aje ta a illiyin. Ina tsaye ku sai in ga an kawo masa wasu rayukan, sai ya ce ruhun khabitha wa nafsun khabitha, wannan ran mummuna ne, ij'aluha fi sijjin, ku kai ta sijjin. Wato waɗanda suke mutuwa ana nuna rayukansu ga annabi Adam domin shine babanmu. Sai an nuna rayukansu ga annabi Adam, shi wannan ɗan naka ya mutu. Annabi Adam ya ce ku kai shi waje kaza. Ina isa, faƙala, sai mala'ika Jibril ya ce haza abuka Adam, kaga wannan mutum shine babanka annabi Adam. Fasallim alaihi, don haka kai masa sallama. Fasallamtu alaihi, sai na yi masa sallama. Faradda salama, sai ya mayar min da sallama din. Thumma qala, bayan ya mayar min da sallaman sai ya ce marhaban bil ibni salihi wan nabiyyi salihi, maraba da ɗan ƙwarai kuma annabin ƙwarai. Don haka yasa malamai suka ce babu wani mukami wanda bawa zai samu a kiyama mukamin da ya fi a ce ya tashi cikin mutanen ƙwarai, a kira ka as-salihu a ranar tashin kiyama, babu darajar da tafi wannan. Yabon da Allah Maɗaukaki ya yi ma Annabi Ibrahim kenan. ولقد اصطفيناه في الدنيا وإنه في الآخرة لمن الصالحين. Thumma sa'ida bi, sannan sai ya haura da ni, muka ci gaba da tafiya, hatta ata sama'a thaniyata, har da ya iso sama ta biyu. Fastaftaha, ya nemi a buɗe ƙofa. Kila, sai aka ce man haza, wane ne kenan? Kala, sai ya ce Jibrilu ne. Kila, aka ce wa man ma aka, wake tare da kai? Kala, sai ya ce Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Kila, sai aka ce wa qad ursila ilaihi, har an aika ya zo? Kala, sai mala'ika Jibrilu ya ce na'am, kware kuwa. Kila, sai aka ce marhaban bihi, maraba da zuwansa. Fa ni'mal maji'u ja'a, ma dalla da mai zuwan nan da ya zo. Fa fataha, mai gadin ƙofa ya buɗe ƙofa. Falamma khalastu, ina shiga sama ta biyu, iza Yahaya wa Isa, sai ga annabi Yahaya da annabi Isa a waje guda, in ji annabi sallallahu alaihi wasallam. Wahuma ibn al-khalati, su waɗannan annabawan guda biyu ‘ya'yan gwaggwanni ne, wato da uwar annabi Isa da uwar annabi Yahya ‘yan uwa ne. Ƙala, ya ce haza Yahya wa Isa, mutane biyun nan da kake gani, Wannan shine Yahya, wannan kuma shine Annabi Isa alaihi salam. Fasallim alaihi ma, kai musu sallama. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce fasallamtu, sai na yi sallama. Faradda, suka maida min sallama. Sun maƙala, sannan sai suka ce marhaban bil akhi salihi wan nabiyyi salihi. Maraba da ɗan uwan ƙwarai kuma annabin ƙwarai. Ku suranta irin abin da Annabi Adam ya faɗa, ya ce marhaban bil ibni salihi wan nabiyyi salihi. Annabi Yahaya da Annabi Isa suka ce marhaban bil akhi salihi wan nabiyyi salihi. Babu wata siffa da ta wuce a siffanta Annabi sallallahu alaihi wasallam da cewa mutumin ƙwarai ne. ثم